Ko zuwa channel ɗin nan, ki danna mana subscribe, sannan ya danna ƙararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Zanen Dutse, littafi na huɗu. Masu saurare na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na uku mun dakata ne a daidai inda kina ganin mu kona shi a nan? Ta rufe bakinta daidai lokacin da wata muryar a bayansu ita ma ta yi tada tambayar, me kuke yi a nan? Allah sarki, wannan kenan, a nan muka dakata, to kuma ɗaura kawai don jin yadda za ta kaya. Jamila, Jidda ta faɗa da ƙarfi lokacin da su duka biyun suka juyo suka kalle ta idanu a zare. Sadiya ta dafe ƙirjinta sannan ta yi ajiyar zuciya a fili. Me yasa zaki biyo mu? Jiddan ta sake tambaya. Me yasa kuwa ba zan biyo ku ba? Na fito daga gidan su Na'ima, na ga kun kamo hanyar cikin gida maimakon ta Islamiyya. Ta faɗa tana kallon su, sai kuma ta kalli hannun Jiddan sannan ta ce, me wannan a hannunki? Da sauri Jidda ta buɗe jakarta ta jefa abin ciki sannan ta ce, ba komai. Ni za ki raina wa hankali, ga abu na gani ki ce ba komai? To ina ruwanki? Shuka muka zo mu yi, ko Sadiya? Sai dai kafin Sadiya ta samu damar amsawa suka ji motsin tafiya na tunkaro su, sannan hasken fitila ya shiga haskawa akan bishiyun gefe kafin katuwar muryar wani namiji ta shiga faɗin, waye a nan? Na ce su waye a nan? Jamila ta juyo ta kalle Jamila ta juyo ta sake kallon su. Waye shi kuma? Ba mu sani ba, wataƙila mai gadi ne, cewar Sadiya bakinta na rawa. Kuna nufin ba shi ya baku izinin shigowa ba? Ke ya san kin shigo? Jidda ta tambaye ta. Ban ga kowa a ƙofar ba sanda na shigo. Wai Jidda, me kuka shigo yi nan ne? Jidda ta kalli hasken fitilar da ke kara tunkaro su sannan ta ce, guduwa za mu yi mu yanzu, in ba za ki taho ba ki tsaya a nan ya kama ki. Tana faɗin haka Sadiya ta damƙo jakarta da ke gefe sannan suka ruga da gudu ta tsakanin jerin bishiyun da ke wajen. Jamila ta juya ta kalli inda mai gadin ke tahowa, zuciyarta ta gaya mata cewa babu abin da za ta gaya masa idan ya zo ya same ta a nan, sai kawai ita ma ta bi bayansu. Allah sarki, wannan kenan. Mai gadin lambun mai suna Babangida ya karo so wajen da saurinsa yana sake tambayar su waye sakamakon motsin da ya ji. Sai dai bakinsa bai karasa tambayar ba ya ci karo da abin da ya sanya zuciyarsa hautsilawa tare da tsananin bugu mai ƙarfi. Aikin da wasu mata suka zo suka yi ɗazu, aikin da jakadiya babba ta aiko a yi, aikin da yake sirrin Fulani, aikin da shi kenan, aikin da shi kansa ya samar masa 5,000 a ɗazu-ɗazu bayan an gargaɗe shi da kar ya bayyana wa kowa. Shi aka taune yashi a gabansa, jikinsa ya shiga rawa, fitilar hannunsa ta shiga ƙoƙarin suɓucewa, amma ya yi ƙarfin halin riƙe ta, ya karasa ya haska cikin ramin. A nan wani bugun zuciyar ya kara kama sa, babu komai a ciki. Duk da bai san me aka saka ba, amma yana da tabbacin matan nan har uku ba za su zo su haka rami a banza kawai su tafi ba. Tunaninsa ya rikice, sai kawai ya yar da fitilar sannan ya yi hanyar waje da gudunsa, ko Allah zai sa ya ga wanda ya fita a lokacin. Allah sarki, wannan kenan. A daidai wannan lokacin daga can wani ɓangare na masarautar, Madaki ya yi fakin na motarsa kirar kamfanin Ilantri amma keken filin da ake ajiye motoci. Motar sabuwa ce fil, dan kamar kowane zuwansa haka yake karɓar sabuwar mota a wajen mutumin da ya saba cinikin hakan da shi. Idan ya tashi tafiya kuma sai ya sake sayar masa da ita sannan ya bi jirgi ya koma. Ya daidaita ta tsakanin tarin motocin da ke zube a harabar wajen sannan ya zare makullin daidai lokacin da sassanyar waƙar I Believe in You da ke tashi daga rediyon motar ita ma ta mutu. Sai ta taro wayoyinsa guda biyu da ke ɗaya sit ɗin ya haɗa da makullin sannan ya fito. Zuciyarsa ta matse a lokaci guda sanda wata sassanyar iska mai ɗauke da kamshin ganyayyakin bishiyun wajen ta shiga hancinsa. Wani kamshi da ya haɗu ya cakuɗe da na ɓangaren gidan. Gidan da ta sanadinta rayuwarsa ta kyautata har ya zama abu mai daraja a idon duniya. Ba tare da ɓata lokaci ba, kafafunsa suka nufi hanyar ɓangaren guda ɗaya tal da duk faɗin masarautar zai iya shiga kansa tsaye, wajen da a nan kaɗai zuciyarsa ke iya sakewa har ya ji irin nutsuwar da kowane ɗan adam ke ji a lokacin da yake gida. Ɓangaren Hajja, wanda take tsohuwar matar mai martaba mai rasuwa, a yanzu haka ita kaɗai ta rage a cikin matan nasa Don ita ce karama. Kuma ita kaɗai ce mata masa takaba, sai dai ita Allah bai taɓa bata haifuwa ba, don duk sauran 'ya'yan gidan sun fito ne daga ɗakin kishiyoyinta. Shi yasa ba a fiye bata wata daraja a masarautar ba, amma tsakaninta da Madaki akwai fahimtar juna sosai, don yana ɗaya daga cikin 'yan kaɗan ɗin jikokin gidan da ke ganinta a matsayin kaka. Madaki ya shigo ɓangaren daidai lokacin da yake amsa wayar Sunusi, mutumin da ya nema ya nema masa iso wajen mai martaba tun lokacin da ya shigo cikin gari. Ya haƙuri ranka ya daɗe, wallahi an ce mai martaba wanka ya shiga ne bayan zaman fadan, amma na samu faɗawa kilishin yanzu zai aika wa jakadiya ta isar da saƙon insha Allah. Shikenan, ya faɗa kawai sannan ya katse kiran. Allah ya sani ya yi kewar wannan lokacin da ƙofa kawai zai buɗe ya gana da mahaifin nasa. Cikin ɓangaren babu bayi sosai kamar yadda yake a koyaushe, sai tsilla-tsilla kawai da ke 'yan ƙananan ayyuka. Don haka a gajarce ya amsa gaisuwarsu sannan ya shiga cikin makeken falon na Hajja wanda a ciki kofofin ɗakunan kwananta biyu suke. Kamshin sabon fenti da kuma na turaren wuta suka ziyarci hancinsa a take. Ya riga ya sani cewa mahaifinsa yana ɗaya daga cikin ɗaiɗaikun 'ya'yan da ke kulawa da ita da kuma muhallinta. Yau aini da na ga dare ya raba cewa nake labarin ƙanzon kurege aka kawo min da aka ce zaka zo. Muryar ta faɗa a daidai lokacin da ya yi sallama ya sanyo kafarsa cikin ɗakin, sai ya ɗago idanuwansa daga kan wayar hannunsa ya kalle ta zaune daga cikin kyawawan kujerun falon, sannan a gefe kuma ga shimfiɗar bargonta nan a kasa, shimfiɗar da kullum ya santa a kai. Ya ɗan tsaya daga tsakiyar falon kafin ya ce, "Wai shekaru aka rage miki ko me da har kike hawa kujeran? Ai labari baya shiga iko, shi yasa baka san cewa na koma budurwa shar ba, amma tunda Allah ya kawo ka yanzu kaga sai a sake aure kawai." Suka yi dariya ga baki ɗayansu har da wata ke tsugunne wanda da alama ita ta kawo mata labarin shigowarsa. Sai ya karaso ya zauna kan shimfiɗar tata da ke kasa yayin da jakadiyar ta yi sallama ta fita. "Wallahi na ɗauka karya yaran nan suke min da suka ce wai a cikin gida ana ta raɗe raɗen zuwanka, ashe da gaske suke. Waye ga wata sabon gani." Madaki ya zube wayoyin hannunsa a kasa sannan ya koma ya kishingiɗe kansa a bayan kujerar. "Ki bari kawai Hajja, aiki ne ya kawo ni kuma na sha wahalar tuƙi daga Kano wallahi, sannan na zo na yi ta gararan ba a cikin gari wajen neman abinci, kwata-kwata na manta kina raye." Hajja ta ɗan yi dariya sannan ta ce, "Yanzu ma ai bata sauya zani ba, in dai abinci ne sai ka ture Madaki. In ce dai ko kayi sallah ko?" Ya lumshe idanunsa kafin ya ce, "Har da wanda ba kya yi. Nafila ba?" Sai ta sake yin dariya tana faɗin, "In kai kake karɓa ai sai ka ture idan na yi." Sannan ta juya ta danna wata ƙararrawa a gefe ta kiran masu aikinta kafin ta sake juyowa ta kalle shi. Mamaki ya kama ta a lokaci guda ganin ya rufe idanunsa ruf kamar wanda bacci ya ɗauka. Don haka sai ta fasa maganar da take shirin yi, ta miƙe da kyar don bashi waje ya rantsa. Allah ya sani zuciyarta na tsananin tausayin Madaki. Akwai tausayawa sosai a rayuwar namiji da ya rasa kulawar uwa da kuma duk wani mahaluki a duniya da zai iya kallo ya kira da nasa na jini. Ko kaɗan Madaki ba bacci yake a lokacin ba, ya rufe idonsa ne kawai saboda wani irin ciwon da ke harbawa a tsakiyar kansa, ga kuma tarin abubuwan da suka cakuɗe a tunaninsa. Bayan tsare-tsaren yadda zai gudanar da aikin da ya kawo shi, akwai tunanin ayyukan da ya baro da kuma tunanin yadda Mubarak zai iya da su. Bayan tsare-tsaren yadda zai gudanar da aikin da ya kawo shi, akwai tunanin ayyukan da ya baro da kuma tunanin yadda Mubarak zai iya da su. Sannan bugu da kari, har yanzu zuciyarsa a hargitse take. Yayi zaton zai samu nutsuwa idan har ya riga ya iso cikin garin Kiyarin, amma tun da ya zo ɗin har a yanzu bai ji ya dawo daidai ba. Fatansa ɗaya kawai, Ubangiji ya sa ba ciwonsa ne ke shirin tashi ba.
Bayan wani lokaci ya buɗe idanuwansa ya kalli agogon da ke kafe a jikin bango. Karfe 8 har da 'yan mintuna. Ya ja tsaki kaɗan don kusan minti 30 kenan, amma har yanzu Sunusin bai sake kira ba. Yana da abubuwa fa da yawa a gabansa, don bayan ya gama ganawa da mai martaba dole ne ya zo ya tafi masaukinsa, kuma don kamar kowane zuwa akwai guest ɗin da yake zuwa ya kwana a cikin gari. Ya lumshe idanunsa ya sake buɗe su, sannan ganinsa ya sauka akan makeken hoton da aka ɗauka ranar naɗin mai martaba. Yana kafe kusan bango guda tun daga sama har kasa, don ya fi tsawon ƙofar ɗakin ma, ɗauke da siffar kowane jini da ya shafi gidan sarautar har da shi kuwa. A cikin tarin fuskokin nan idanuwansa suka sauka kan fuskar matar da ta tarwatsa rayuwarsa kuma ta zamo silar mafi yawa ga bakin cikinsa. Zai so ƙwarai a ce bata san da zuwansa ba, amma hakan ba mai yiwuwa ba ne saboda ya san dole ne ma daga bakin mai martaba za ta ji, saboda ya riga ya yarda da ita kamar irin wannan yardar da uwa ke ba wa ɗanta, kuma shi ma duk irin abin da ke tsakaninsu bai taɓa bashi shakkun da zai canza tunaninsa akan ta ba. Wa ya sani ma ko ta riga ta shirya masa wani tanadin nata. Allah sarki Ibrahim. Bayan wucewar rabin awa cikakkiyar muryar mai martaban ta kira sunansa sanda ya samu ya isa cikin turakarsa. A lokaci guda wani sanyi da ya fi ƙarfin na a can Amin. A lokaci guda wani sanyi da ya fi ƙarfin na AC da ke hurawa a ɗakin ya bi cikin jijiyoyinsa, sai ya durƙushe gwiwowinsa gaban mutumin da ya kyautata rayuwarsa, ya daraja shi ta kowane fanni da ya shafi cikakken suna na mutum, sannan ya danƙa masa amanar da ko 'ya'yan cikinsa bai bawa ba. "Barka da yamma, ranka ya daɗe." Muryarsa ta fito cikin sadda kai da darajawa bayan irin zaman girmamawar da ya yi. "Barkanmu dai, tun safe nake ta zuba ido a hanya, na yi tunanin ai sammako za ka yi." Kulawar da ke cikin muryar ta faranta ransa a take, don ita ɗin wani babban gibi ne a rayuwarsa. Kulawa kalma ce kawai da yake jinta a baki. Sai ya kara sunkuyar da kansa sannan ya amsa, "Na ɗan tsaya a garin Kano ne bayan saukata, ranka ya daɗe. Sannan bayan na iso cikin garin nan kuma na biya ta wani wajen, shi yasa ban iso da wuri ba." Sarki ya gyaɗa kansa tare da faɗin, "Haka ne, fatan dai kana lafiya ko? Yaya jikin naka yake yanzu?" Sai ya haɗe yawun kaɗan jin nauyin da tambayar ta yi masa. Don tun farkon rashin lafiyarsa ne wata rana ya neme shi a waya, Mubarak ya ɗauka, kuma har ya yi kuskuren shaida masa cewar yana kwance ne baya jin daɗi. Shikenan, tun daga wannan ranar bai taɓa daina tambayar lafiyarsa ba, wanda a yanzu kusan shekara 2 kenan da faruwar hakan. Zuciyarsa ta matse da tunanin yaya zai ji idan har ya san abin da yake ɓoye masa tun daga wancan lokacin. Yaya zai ji idan har ya san cewa wannan rashin lafiyar ita ce mafarin ciwon da ya hargitsa rayuwarsa? A hankali ya lalubo muryarsa sannan ya amsa kalmar da sauƙi. "Wannan karan ban yarda da kwananka a ko'ina ba, Ibrahim. Na sanya an tanadar maka da masauki a cikin gidan nan, ka je ka huta. Duk sauran wata magana za mu yi ta a tsanake, don nima ina da magana mai muhimmancin da nake son mu tattauna." Sai haɗiyan yawun da bai san da zamansa ba, don cikin maganganun guda biyu sai bai san wacce tafi ɗaukar tunaninsa ba. Jin cewa a yau sarkin ne da kansa ya sa aka tanadar masa masauki, ko kuma taraddadin mecece maganar da ya kira da mai muhimmanci. Don zai iya tunawa lokacin na ƙarshe da ya furta masa kalmar muhimmanci shine wannan ranar da ya ɗauki dukiyarsa gabaki ɗaya ya danƙa a hannunsa. Washe gari ƙarfe 9:05 bayan ta ya fara gani lokacin da ya ɗago daga danna wayar da yake yi, don suna tsaye ne daga jikin wata katanga ta wani dogon gini da bai san na meye ba. Tana sanye cikin wata doguwar riga kalar ruwan makuba da mayafi mai kyalli. Shigarta ta yi kama sosai da mai shirin zuwa wani taro na musamman, sai dai hannunta na dama na riƙe ne da wani katon bokitin ƙarfe duk yayi tsatsa. Watakila karar takunsa suka ji, don a lokaci guda saurayin ya ɗago ya kalle shi, sannan ita ma ta juyo ga baki ɗayanta zuwa saitinsa. Yarinya ce ba kamar yadda ya yi tunani da farko ba, sannan fuskarta ɗauke da murmushin da ba nasa ba.
Don suna haɗa ido ta yi saurin tsuke bakinta kafin kuma idanunta su haska cikin nasa da kallon rashin sani kamar yadda matashin ke kallonsa shi ma. Sai kawai ya juya ya koma ta hanyar da ya fito, domin daman yana bin hanyar da babu mutane ne don ya samu ya isa ga ɓangaren Saifuddin ba tare da idan sani ya lura da shi ba. A yau ƙarfe 11 zai fara ganawa da masu kwangilar ginin kamfanin, kuma ya riga ya yanke shawarar cewa tare da Saifuddin za su halarci wajen, saboda gaskiya ce maganar Mubarak. Lokaci yayi da ya kamata ya fara sako shi cikin al'amuransa. Jidda ta juyo ta kalli Siraj da ke tsaye a gabanta ta ce, "Waye shi? Watakila wani ɗan masu kuɗin ne ya biyo ki." Ya faɗa tare da ɗaga kafaɗansa, sai ta gallara masa ‘yar harara da gefen idanta tana murmushi ta ce, "Ko kuma zuwa yayi ya kama ka ba?" "Ni?" ya tambaya yana nuna kansa. "Mene da za a kama ni? Ka ce min za ka zo tun ranar nan, amma sai yau na ganka." Ya shafo lallausar sumar kansa da ta sha gyara sannan ya ce, "I'm sorry dear. Na gaya miki karatu ne yake riƙe ni, sannan kuma tunda muka bar nan bana iya shigowa masarautar nan sosai." Sai ta yi murmushin da ya tala ɗan labbanta. "Shikenan, yanzu dai ya wuce. Me a kasa?" Shi ma yayi murmushin da bai shirya masa ba yana kallanta. "In kina magana wani lokacin sai a ce ke 'yar kasuwa ce. Au, baka san muna kasuwanci ba? Jamila fa tana siyar da 'yan kunnaye." "Jamila wannan yayar taki da bata so na?" Ta sunkuyar da kanta sannan ta girgiza shi tana kallon hannun da ta riƙe bokitin. "Ba haka ba ne, kawai dai ina jin bata fahimce ka ba ne." Ya sake wani guntun murmushin ya ce, "Ai ni ba karatu ba ne da za ta fahimce ni, Jidda. Anyway, zan wuce makaranta ne. Nace bari na zo in tambaye ki yaushe zan zo ki kara ni in zo ki raka ni wata unguwa." Sai ta dago ta kalle shi da fararen idanunta sannan ta girgiza kai. "Kai ma ka san ba zai yiwu ba ai." "Saboda me?" "Saboda Baɗo ba za ta taɓa bari na ba. Yanzu ma fa na ce mata zan je ɗebo ruwa ne, amma da sai ta tambaye ni da safen nan ina zaki." Ya kalli bokitin hannunta da ya sha tsatsarsa ta karasa. Amin. Ya kalli bokitin hannunta da ya sha tsatsarsa ta kasa sannan ya girgiza kai. Ya daɗe da fahimtar cewa ita in za ta yi abu kawai za ta yi, babu ruwanta da wani iyaye. "Ai ba sai kin ce mata ni da ke za mu je unguwa ba, Jidda. Za ki iya ce mata kawai za ki je wani wajen ne. Ta riga fa da ta san ban san ko ina ba a wajen masarautar nan. Ina zan raka ka ne ma?" Ya ɗan gyara tsayuwarsa yana kara harɗe hannayensa a ƙirji. "Gidan wani abokina ne da matarsa. Ina yawan ba su labarinki kuma sun matsu su ganki. Shine na yi musu alkawarin zan kawo musu ke." Ta yi shiru na wasu 'yan sakanni kafin ta gyaɗa kanta. "To shikenan, zan gwada. Sai mu je tare da Sadiya, in ce mata zan raka Sadiyan wani wajen ne." "Sadiya kuma?" ya tambaya yana girgiza kansa. "Ni ke kaɗai na gayyata banda ita." Ta ɗan buɗe baki saboda mamaki. "Menene in ta je? Yaya za a yi in ɗauke ku ko biyu? In fact, ni bana son irin gulmar kawayen nan ma." Ranta ya soma ɓaci. Ai kuwa wallahi Sadiya ba ruwanta da wata gulma. Sannan ma ta yaya wai zan bi ka wani wajen ne kaɗai? Sai ya haɗe ransa shi ma. "Oh, kina nufin baki yarda da ni ba kenan? Wai Jidda, for how long muke tare?" Idanunta suka nuna nazari kafin ta ce, "Shekara 2. Kuma a duk cikin lokacin nan ban samu yardar ki ba, kenan aikin banza nake ta yi? Aikin banza. Zama tare da ni din ne aikin banza? Idan ba aikin banza ba ne, idan ba aikin banza ba me kenan? A ce yarinyar da nake so tana min kallon cewa zan iya cutar ta." Ran Jidda ya kara ɓaci, ta so ta gaya masa magana ita ma, amma kalmar yarinyar da nake so ta danne ɓacin ran nata, saboda haka ta ce, "Ba haka nake nufi ba Siraj, kai ma ka san ko a musulunci bai dace ba ne in bi ka wani waje. Ai ba haka kika ce da farko ba. Just kin gane? Ina ga zan makara, bari in tafi kawai." Sai yanayin fuskar ta ya canja zuwa damuwa kafin muryarta ta fito a hankali. "Fushi kai?" Ya girgiza kansa ba tare da ya kalle ta ba. "Ko kaɗan, Kin faɗa min ra'ayinki game da ni ne kawai, kuma na fahimta. Ta shiga mutsuka yatsunta cikin juna, kanta a kasa, sannan a hankali ta sake magana. Ka yi haƙuri, ki manta kawai, sai an jima. Da haka ya juya ya barta a wajen. A lokaci guda ranta ya taru ya kara dugunzuma. Ta san tana son Suraj, amma wannan abin da ya yi mata rainin hankali ne. Hakuri fa ta basa, amma ya wuce ya barta a tsaye. Har ya isa yayi fushi, har ya isa yayi fushi ma bayan ita ce da gaskiya. A tunaninsa za ta kama hanya ne kai tsaye ta bi shi wani waje. Me ya mai da ita? Sai kawai ta cije labbanta na kasa, sannan ta gyaɗa kai cikin kwafa. Ba ta taɓa nuna masa wace ce Mai Jidda ba. Kamar yadda burin kowace uwa a duniyar nan shine ta aurar da diyarta da zaran ta kai munzalin aure, haka ma Baɗo ke da wannan burin a kanki da kuma Jamila. Kamar yadda jinkirin aure ga 'ya ke sanya kunci da damuwa a zuciyar kowace uwa, haka ma Baɗo ta shiga wannan halin kafin Jamila ta samu tsayayyen da a yanzu har aka sanya musu rana. Kin sani Jidda, kin san hakan, kuma kin san wannan yana daga cikin dalilin da yasa Baɗo ba ta hana ki ganin Siraj ba tun farko, saboda kar ta maimaita irin kuskuren da ta yi akan Jamila, ba wai don ta yarda da shi ita ma ba. Jamilar kaɗai kuma ta ishe ki misalin ganin irin ciwon da ke cikin jinkirin aure. Ko kin manta lokutan da kike kama ta a ɗaki tana kukan da ma'anarsa bata wuce na yanda bayan danginku hatta mutanen da ke kawaye da ku ke mata kallon ƙaskanci don kawai Ubangiji bai kaddara aurenta a lokacin sa'annanta ba. Don haka kar ki yi saken jefa kanki cikin irin wannan halin ki zo kina nadamar damar da kika samu a yanzu, Jidda. Duk wannan bayanin yana fitowa ne daga ɓarin zuciyar Jidda wanda za ta iya kira da mai hankalin, kafin ɗaya ɓarin da yake madugu uban tafiya a kusan duka al'amuranta ya rushe shi. Komai ai mukaddari ne daga Allah, Jidda. Dan kin rama abin da Siraj ya yi miki, hakan ba yana nufin zai tafi kuma kin rasa mai son ki kenan har abada ba. Kina son Siraj, amma abin da ya yi miki rainin hankali ne. Kawai ki san yadda zaki yi ki rama ke ma, tunda ai yana son ki. Dan yayi fushi haka ba yana nufin zai rabu da ke ba ne. Dan saɓani ne kawai irin na yau da gobe zai shiga tsakaninku kafin lokaci ya wuce da shi. Kuma kin ga kin koya masa hankali da a gaba ba zai sake yi miki irin wannan rainin hankalin ba. Kamar gaske wannan shawarar ta tafi har ƙarshe, sai kuma ta girgiza kanta don ba ta jin za ta iya ɗin. Zuciyarta tana son Siraj, kuma ba ta jin za ta iya sake na dafin wasa da al'amarinsa, don a yanda mu'amalarsu take yanzu tsoro take komai kankantar abu da zai iya sake nisanta ta da shi ne. Gashi ya ce mata zai zo a yau, wanda rabon da ta gansa sau biyu a ɗan kankanin lokaci an daɗe. To don me kuwa za ta yi wasa da damarta? Watakila ma ya huce ne. Sai ta cije labbanta na kasa a hankali tana ci gaba da tsige salat ɗin da take gyarawa. Ta rasa wace irin yarda zuciyar take ba wa Siraj, tun da gashi yau har ta bashi darajar wanda ya isa ya raina mata hankali kuma ya tafi da nasarar hakan. Wai a ce har na dafa kwai fiye da minti 10 amma kina zaune baki gama gyara salad ɗin ba? Muryar Jamila ta faɗa daga kanta. Idan Baɗo ta fito daga wanka, ke dai kin san ba jiran ki za ta yi ba. Ta kara faɗa tana yin gaba. Sai dai kuma jin bata yi rashin kunyar da ta saba yi mata ba yasa ta ɗan tsaya, sannan ta juyo ta kalle ta. Wani ɗan gajeren tunani ya gifta cikin ranta, saboda haka ta dawo ta tsaya a kanta, sai kuma ta zauna a kusa da ita, sannan ta kira sunanta. Jidda, me ya same ki? Muryarta ta fito da irin wannan kulawar da ke nuna matsayin yaya ga kanwarta. Jidda ta haɗiye wani abu a bakinta cikin jin nauyin tambayar, dan bata san me za ta ce mata ba. Siraj ɗin da ba ta so ya fara raina mata hankali ko me? Sai ta girgiza kanta kawai sannan ta ce, Ba wani abu da ba zan iya da shi ba ne. Na sani, amma kin san abubuwa sun fi sauƙi idan ka tattauna su tare da wani, musamman ma wanda ka yarda da shi. Ko ni baki yarda da ni ba ne? Ta ɗan yi shiru kafin ta faɗi gaskiyar zuciyarta.
Ba wai ban yarda da ke ba ne. Ke matsalar ki ne yanzu. Na san idan na gaya miki wannan abin har abada ba za ki daina kafa misali da ni ba. Kafin Jamilan kuma ta ce wani abu, Sadiya ta buɗe ƙofar net ɗin ta shigo. Saboda haka ta canja zancenta da cewar, "To ga aminiyar ki nan, sai ki gaya mata ita." "Don Allah Anti Jamila, ki ce min shinkafa da wake kuke yi," cewar Sadiyan tana kallon salad ɗin da ke zube a gaban Jidda. Jamila ta miƙe tsaye tana faɗin, "Har da salad da ƙwai." Sai ta washe baki cikin farin ciki kafin ta tambaye ta, "Har kin dawo daga cikin gida ne? Naga lokaci bai yi ba." "A'a, jakadiya ce ta bani hutu saboda ciwon kafar Baddo." "Au, haka ne fa, Allah ya bata lafiya." Ta karaso gaban Jiddan ta zauna yayin da Jamila ta shige kolin ɗakin da ke manne da madaidaicin falon nasu, inda a falon suke gudanar da kusan komai na rayuwarsu, hatta kwanciya, don cikin ɗakin yayi ƙanƙantar da kaya kawai suke iya ajiyewa. "Wai Jidda, jinin da ya shafi ɗan kwalin Baɗo ya fita kuwa?" Sadiya ta tambaye ta bayan ta zauna. "Ɗan kwalin Baɗo?" Kalmar ta dire akan Jidda kamar dukan guduma, sai ta ɗago ta kalle ta a lokacin da ragowar zancen Suraj ya ruguje a ranta. "Wallahi bai fita ba Sadiya, ni tunda na tashi ma na manta yana cikin kayana na ajiye shi da na ga zai ɓata min rai. Dole ne fa a wanke shi, don ko yau sai da Hajiya ta ce min wai in karɓo ɗan kwalin Baɗon, gobe za ta shiga kasuwar cikin gari." Jidda ta ɗan ja tsaki, "Ni ban san yaya aka yi na saka abin nan a cikin jakata ba wallahi. Don bayan ɗan kwalin har littattafai na sun ɓaci da jinin. Dan bayan ɗan kwalin har littattafai na sun ɓaci da jinin. Kin san me? Ɗazu da safe na yi tunanin kawai mu saka bleach a wajen, ko da atamfar za ta ɓaci, don gwara a ɓata wajen da siga jinin." Babu musu Jidda ta yarda da wannan shawarar, don haka bayan ta taya ta sun gama aikin suka tafi har kantin ɗan Bala da ke can baya suka siyo bleach ɗin, sannan suka nufi bayan ginin ɗakunansu kusa da inda suka kona asirin dai da suka tone. Sadiya ta ware ɗan kwalin, sannan Jidda ta shiga yaryaɗa bleach ɗin akan duk inda ya ɓaci. A lokaci guda kuwa wata farar kumfa ta dinga fitowa tana fitar da ƙara alamun konewar koma me a wajen, sannan ta dinga karuwa tana tashi kafin a hankali kuma ta fara yin kasa-kasa. Sadiya miƙo wa Jidda ruwan da suka ɗebo a buta ta kwara akan ɗan kwalin, sannan ta matse shi tsaf kafin ta wuce. Kafin ta ware shi zuciyarta ta shiga tunanin dalilin da za ta gaya wa Baɗo na yanda ɗan kwalinta ya ƙone. Sai dai me, tana warwarewar idanunsu suka ci karo da abin da ya fi ƙarfin tunaninsu. Zuciyar Sadiya ta buga, sannan tata ta ɗanyi rawa kaɗan. Duk wani zane da ke jikin atamfar ya koɗe a inda bleach ɗin ya sauka. Ta yi fari, ba a ma iya ganin wani alamar zanen balle kala, amma jinin da suke zaton shi ma ya tafi yana nan tar da shi, kamar a lokacin ne ma aka gama shafa shi. "Watakila na shiga uku," Jidda ta ayyana a ranta. Ranar Laraba, Laraba ta bawa ranar sa'a ƙarfe 8. Dan madaidaicin falon na ɗauke da duk wasu irin kaya na alatu da suka amsa sunansu. Sannan bayan haka zaka iya cewa babu kowa a ciki idan ba ka hango wanda ke zaune daga can gefe na ɗakin ba, saboda shirin da ko ina ya ɗauka. Madaki ya ɗora biron da yake riƙe da shi a hannunsa yana kallon takardun da ke baje akan ɗan teburin da ke gaban kujerunsa. Gaskiya suna da Prof MD." Muryar Mubarak ta fito daga tebul ɗin da ke jingine akan teburin tana kallon fuskarsa. Kusan minti 30 kenan yake zantawa tare da shi ta video call na waya akan meeting ɗin da ya yi tare da masu aikin kamfanin a jiya. Mubarak ya ci gaba da cewa, "Babu cost report ɗin komai na site labor sai toilet ɗin da aka tattauna kawai. Sai total ɗin da aka tattauna kawai." Madaki ya ɗago da idanunsa ya kalle shi, fuskarsa ta nuna alamar zurfaffen nazari kafin ya ce, "Idan haka ne, da minutes ɗin ranar suka yi amfani, waye ya rubuta shi lokacin da aka yi meeting ɗin?" "Sa'id ne."
Ai shine mai rubuta minutes koyaushe, ba Sa'id ba ne. Ya katse shi yana kallon fuskarsa ta cikin wayar. Don na tuna bai zo office ba ranar, kuma kamar Google ne ya karɓe shi a ranar. Ba Balogun ba ko? Tabbas kuwa George ne, dan na tuna na karanta minutes ɗin bayan kun fito daga meeting a ranar, kuma handwriting ɗinsa ne. Shiru ya sake ratsa ɗakin kafin Madaki ya ajiye biron hannunsa, sannan ya koma da baya. Ka san me? Ina ga wannan abin ya ma fito fili kawai. Allah sarki, wannan kenan. Mu haɗu a littafi na gaba don jin yadda za ta kaya. Na kuɗin Salma, ko huta lafiya.